Garnaƙaƙi namijin sama ga zakin fama, Cristiano Ronaldo babban dodo. Mai ƙwallo guda 1000 ba murtala da biyar, ga selantaka ga wanka. Mai ƙwallo a minti 6 aka kafa tarihi karo na shida a gasar cin kofin duniya, kai ne tilo wanda ya ci ƙwallo a mabambantan gasar da aka fafata daga lissafin lokuta mabambanta guda shida. Idan muka ɗauko lissafi tun daga 2006 da tazarar kwana 6, idan muka yi lissafin shekaru bayan shekaru 26 da kwana 6, Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ya samar da ƙwallonsa karo na shida a gasar cin kofin duniya abin duba. Yanzu ya kasance ɗan wasa ɗaya tilo a tarihin ƙwallon ƙafa wanda ya kasance ya ci ƙwallo a mabambantan gasar cin kofin duniya sau shida. Ya kasance ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya samar da ƙwallo 10 a gasar cin kofin Euro da kuma gasar cin kofin duniya. Sannan ya kasance ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya fi kowa yawan samar da ƙwallo ga tawagar ƙasar Portugal a gasar cin kofin duniya. Sannan ya kasance ɗan wasa ɗaya tilo wanda ya fi yawan leƙa ragar opponent a mabambantan matakai wasannin ƙasa da ƙasa idan muka ɗauko lissafi. Sannan ya kasance ɗan wasa ɗaya tilo mafi yawan shekaru wanda ya samar da ƙwallo biyu a wasan gasar cin kofin duniya. Cristiano Ronaldo Aveiro dos Santos. Bari ku ji wani lissafin idan na fara daki bayan daki, sai mu ƙare a teburin faɗa da suka faɗa da kalamansa a wancan lokacin. Bambanci tsakanin the best da kuma superstar, bambanci tsakanin jagoranci da kuma kasancewa mafi cancanta. A wancan lokacin wasu ma sun yi kalamai a ajiye shi a benci shine mafi cancanta, a wannan lokacin bai da wani tasiri da zai ba da. Daga teburin faɗayin da zai kasance sun magantu a mabambantan gaɓar da za su ɗauko muku lissafin greatness. Tare da tarihi, ɗan wasa ka iya kafa wani ya karya, amma greatness ɗin zai zama abin kallo. Wani abokina na ji yayi kalamai akan wannan. Duka mu ajiye su daga lissafin falsafar da zai kasance an ɗauko dogon tsari. Wane ne Cristiano Ronaldo a gasar cin kofin duniya abin duba? Wani ɗan wasa wanda bai lashe kofin ba, abin da za su fara faɗa kenan, amma cikin tarihi zai kasance abin tunawa a gasar cin kofin duniya wanda suke da nasu tarihi. Irin rawar da ya taka, gudunmawar da ya ba da, kasancewa ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da suka samu damar fafatawa a gasar cin kofin duniya a mabambantan lokuta sosai. Kawai ku samu farin ciki daga lokacin da ya rage na ganin Cristiano babban dodo kafin ya kasance an yi bankwana duniyar tamola. Ku amfana da lokuta mabambanta da ya kasance ya dasa murmushi a fuskar ku da ƙwallayensa masu kyau, tarihi mabambanta a manya-manyan matakai a manya-manyan gasanni na duniya. Ku yi shiru kawai, ku ƙyale su kalamansu a teburin faɗayen kan da zai kasance sun ɗauko wani sabon kamfen ɗin. A wannan lokacin ku ce kuna tare da babban dodo. A wannan lokacin ku ce kuna tare da ɗan wasan da ya kasance ya fi kowa samar da ƙwallo a tarihin wasanni. A wannan lokacin ku ce kuna tare da ɗan wasan da ya kasance wanda ya ja ragamar Portugal zuwa manya-manyan matakai a manyan-manyan darare. Ku ce kuna tare da ɗan wasan da ya kasance yana nuna kansa a lokacin da ya kasance duniya ta yi ca akan ya ɓuya. Ku gaya musu cewa babban dodo ya ajiye saƙon cewa "I'm back." Idan muka faɗa cikin Turanci da Hausance, sai mu ce musu su shirya da ganin Cristiano Ronaldo babban dodo a wasa na gaba ko kuma a wani mataki na gaba, domin nuna tasirinsa da kuma nuna waye shi. Wannan shine Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.